Abinda mu faɗa ba shine zai faɗa ana. Bayan da a sa gama cin naman, so an tashi za a tafi gida ko? To kowa na da abin hawa. Ai shi Malam Mul Qaisi bai da abin hawa ko? Eh, shi malam bai da abin hawa. To kuma dole a masa lift. A dole a masa lift. Kuma ka san dai wa yake son ta masa lift, ba sai an gaya ma ba. Ita wadda take target din. Kowa ya hau ya ce, "To kuma ya za a yi, ni za ku bani ne nan bayan kun ce nama?" Eh? Suka ce haka ne ba. To wa zai ɗaukar shi? Wata ce ɗan hau nan, wajen hau nan. Ya ce a can da ya zai fi. So ba da suka iya. Sai ya shiga, sai ya je can wajen Fatima. Tana munki munki. Na ce, ha ba ke kuwa, kada ki kwafsa mana ke kuwa. Ai yau, ko dai ana masa kullum, yau bai kamata a yi masa ba. Tunda dai hawan nan ta faru. To shine, sai ya je, sai ya hawa raƙuminta. Amma al'adar Larabawa, yadda suka ɗau mace, mace, to namiji ke hawan raƙumi haka kawai. Za a gan shiga ya sama raƙumi. Amma mace sai sun mata ɗaki. Wannan ɗakin da ake gini a sama raƙumi. Mun gane ko? To wannan shi ake ce ma alhaudaj. Alhaudaj. Ko ana ce mishi alkhidu. Alkhidu. Na'am. Shi ne ya faɗa a gaba. Na'am. To sai ya shiga cikin wannan ɗakin nata. Na'am. Saman raƙumi. Wa yawma dakhaltu, ka tuna yinin nan da na shiga alkhidra, darbuha, darbuha, darbuha ake cewa a Hausa. Wa yawma dakhaltu, ka tuna yinin da na shiga alkhidra, darbuha, khidra Unaizatin, shine darbuhan nan ta Unaiza. Faqalat, sai ta ce, lakal wailatu, a halakoka sun tabbatar maka, ko ka ce halaka ta tabbatar maka. Innaka mujili, hakika kai mai sani tafiya ƙasa ne. Da ya shiga, tunda kun san tunda ko ya shiga dai ba zauna ko mu zai yi ba, ba zai natsu ba. So an dan fara tafiya, ta ce to ina ga fa zan sauko in baka, in ban ma ita ni sai in tafi a ƙasa. Innaka, hakika kai, mujili, mai sani tafiya ƙasa nake, mai sani tafiya ƙasa ne. Taqulu, tana cewa, wa qad mala al-ghabit, alhali al-ghabit, al-ghabit da al-khidru duk ma'anarsa ɗaya. Alhali wannan darbuha mala ta karkata bina da mu ma'an duka ta yi, saboda da ya dan shiga yana dan ƙoƙarin dai hannuwansa kai wajaje, tana dan kauce kauce, to sai ga raƙumin kamar zai faɗuwa, darbuha kamar za ta faɗi. Wa qad mala al-ghabit bina ma'an, sai take ce masa aqawta ba'i, na hada muku ya yujidu wasf sha'ul wasf. Da Umul Qais zai sifanta abu, sai mun je gaba ma. Zai sifanta abu ba da bambanci da ga bidiyonsa. Ba bambanci. Take ce masa aqawta ba'i. Nan za ga malaman suna da fassawa mai yawa, amma ni gaskiya abin da nake gani na aqawta ba'i ba wai ma'anar sau dai ne na al'aqaw din can da muka fassara. Suna dubin siyaki ne. Wato kamar tana ce masa, a to ai, wato ai raƙumi na ka soke kenan, ko ni ma za ka soke nawa raƙumin kenan. Yanda ka soke raƙumin ka ka rasa shi, to ni ma kana batun soke nawa ne kenan. Fanzili, ka sauka, aqawta ba'i. A to ni ma kana ƙoƙarin soke raƙumi na ne, yamma alqais, ya kai Ummul Qais, fanzili, ka sauka. Kun ga abin da na faɗa muku ko? Yamma a alqais, ba ce yammu a alqais ba, yammu alqais haka asali. Ita kadai ce kalmar da maza a cikin Larabci, wato i'rabuha ala harfai, amma dukkanin kalma i'rabuha ala al-harfi al-akhir. Na'am. Aqawta ba'i yamma alqaisi fanzili, ka sauka. Wa yawma dakhaltu al-khidra, yawma mun ce an biyun bashi, dakhaltu wannan ma'ruf, al-khidra muka ce shine maza darbuha. Shi yasa aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi mace kunya fi khidiha, fi khidiha shine alhaudaj. So amma shi wannan alhaudaj, wannan ɗakin ake nufi na sama ko? So idan mace tana a ciki, to nan ba sunanta imra'atun ba.
Idan mace tana a ciki ko balarabe zai ce, ba zai ce ma imra'atun fi haudaj ba. Na haɗa muku larabci na da yawan wannan. Kawai wata kalma za a amfani da ita, zai ce dha'ina, dha'ina. Da kaji ya ce ma dha'ina, imra'atun ce fi haudaj, fi haudaj. Kamar can da ya faɗa wata qasidarsa yake cewa tabassar khalili hal tara min dha'ainin sawalika naqban bayna hazmai sha'ab'abi alawna bi antakiyatin ذات عقمة كجيمة نخل أو كجنة يثرب. Ka gani, tabassar khalili, ya ce sa ido ka gani, kayi tsinkaya, hal tara min dha'ainin, jam'u dha'ina, min dha'ain sawalika naqban, wanda suna shiga maza naqba da Allah yake faɗi shine ka san fasara sana sawalika naqb, ma shiga naqb. An-naqb shine at-tariqu bayna al-jabalain, hanya ce tsakanin duwatsu guda biyu da kaji naqb. Sawalika naqban bayna hazmi sha'abi. To ka tunda suna tafiya ne dole cikin maza hauda suke, shi yasa ce tabassar khalili hal tara min dha'ain, ba zai ce ma hal tara min nisa'in fi hawadij, a ba buƙata wannan. Da haka adh-dha'ina imra'atu madha fi haudaj. Sannan ga al'adar Larabawa, da kaga mace, kaga wannan ɗaki wato haudaj, to ba kuma bace. Kada ka makawal da kanka, kada ka ce hadhihi naqa, jamal ne, jamal ne, eh, namiji ne ba mace ba. Ka ce jamal ne ko ka ce maza ba'i. Shi yasa can gaba za ka gani haka ta faɗa ko aqawta ba'i yamma alqaisi fanzil. Wato saboda su yanda suke kula da mata, sai ya kasance to ba za su azata akan kuma wadda take mace ba, taguwa, saboda za ta yi sauyin gajiya. Namiji ya fi haƙuri, ya fi haƙuri na wannan. Na wa yawma dakhaltu al-khidra, al-khidra jami'in sama da khudu, kun san wancan hadisi ko? Amarna an nukhrija fi al-eidain al-awatiq wa dhawati al-khudu, wa dhawati al-khudu. Da yake nan al-khudu din da ake nufi ba ana nufin kuma waɗanda suke maza saman wannan hukumi ba. Zawatul khudu kuma ya kasance Larabawa suna isti'malin sa, suna nufin mace wadda take ba ta fita, tana cikin gida, ba kasafai kake ganin ta ba. Su Larabawa abin alfahari ne gare su, to har su su fita maza al'id. Na'am. Wa yawma dakhaltu al-khidra, khidra unaizatin, wannan tafsir yake ma badal ne wannan ko unaiza, asali a ce unaizata, khidra unaizata, ha yawa, saboda lil alamiya wa la yansarif, amma sai ya ce unaizatin. Wannan kuma dama halan ne a waƙe, dama shi wanda yake kan ma'auni na waƙe an ba shi dama, an yafe masa wasu abubuwa. Karatunmu da muke yi na tana ake farawa, can gaba za mu karanta wajajen ƙarshe. Wa ja'izun fi san'ati shi'ri salif an yasifa ash-sha'iru ma la yansarif. Halan ne ga waƙe idan kana kan wazani ka yi tasrifi ma la yansarif, ko akasin wannan, ana akasi shine abin da yake munsarif ne kamar da shi ma la yansarif. Wannan ja'izi ne a waƙe, su yake madawatu ash-shi'r. Idan ka taka ilmul arud ka kai su mizanu zahab, za ga ya faɗi 10 daga ciki, amma suna da yawa. Akwai littafin al'alusi, ma ya juzu lisha'i dunan nafi, sunan littafin kenan, shi ya kawo dawat sun fi 100 ma. Amma dai abin da ko shi muke cewa mutum ya nisanci ad-dawat ash-shi'iyya, wannan suna lalata waƙe sosai. In san samu ne ka yi magana ba daruwa ta shi'ir a ciki. Na'am. Wa yawma dakhaltu al-khidra, khidra unayzatin, faqalat laka al-waylat. Al-waylat jam'u waylatin, wal waylatu wal wayl bima'na wahid, bima'na wahid ko me al-wayl? Shiddatul azab, shiddatul azab, sai a ce laka al-wayl. Wasu mufassirun sun kan ce wajen su wailul mutaffifin da makamantansu cewa maza shiddatul azab, ko kuma suna cewa, wasu suna cewa wadin fi jahannam. Amma gaskiya zance fi inganci a bashi kawai a shiddatul azab, saboda wannan lafazi ne wanda Larabawa dama suna amfani da shi tun kafin zuwan maza musulunci. To na suka san wani wadin fi jahannam? Na'am, Allahu alam, Allahu alam. Lakal wailatu innaka mujili, mujili ai a tusayyuni rajulan rajulatan, zaka sa in tafiya a ƙasa. Dama zaka ce mutum dama daga yajilu kafa ko yawa, Ana cewa rajala fulanu, ya tafi a ƙasa kenan. Arjala ya ka zo fagen fama. Akwai wanda suke maza alfusan. In ka janci alfusan, to saman dawakai suke, ba wai kawai sadaukai ba, sojoji a suna saman alfaras, al'afaras su ne alfusan. To za a samu alfusan, za a samu arjala wanda su kuma a ƙasa suke. Mun gani daga ayyujin. To innaka mujili, kana cewa aujalani fulanun, aujalani fulanu fa huwa mujili, wani ya sani tafiya ƙasa ko aujalani fulanu. Shine take cewa innaka haƙiƙa kai mujili, mai sani tafiya ƙasa kake, zaka sa in sauko in tafiya ƙasa sai in ban ma wato kuma ba'idi. Taqulu wa qad mala al-ghabit, mun bayani al-ghabit kusan ma'anar su guda da wancan kusan. Na'am. Ghabitu bina ma'an aqawta ba'i, wasu kan ce ka nauyayar da ba'i raƙumata. To duka dai, amma dai ga dukkan alamu tana ce masa ne, to kai ka soke raƙuma ka ne, to ni ma kana ƙoƙarin soke tau kenan, don wannan aikin da kake ƙoƙarin soke ta ne haki. Saboda ba za ta tafiya daidai ba, tana ƙoƙarin ma har tana juyawa, tana juyawa har tana koma inda ta fito raƙuma. Saboda an samu disturber ya shiga inda bai kamata ya shiga ba. Aqawta ba'i yamma alqais fanzili فقلت لها سي وأرخي زمامه ولا تبعديني من جناك المعلل. فقلت لها سينتي جايت سي yace ki tafi dai, wato ma'ana ki bar raƙumin ya tafi. Dama su Laraba suna da wannan shi babin al-musnad wal musnad ilayhi fil balagha, za ga yin wannan. Sai a lokacin da ake cewa fadal ma da sauransu, irin wannan duka alama ne na musnad, wato zaka jingina aiki ga wanda ba shi ya shi ba. Fa qultu laha sai nake cewa gare ta sai ki tafi, wa arkhi zimamahu, wa arkhi ki sassautar da zimamahu linzaminsa, wato ta saki linzaminsa kawai, saboda yake linzamin ma da take yana gaba haka ya kamata ba, kawai ta sake shi ta maido da hankali nan. Wa arkhi zimamuhu, ki sassabtar da linzaminsa kawai, a bar shi ta tafiya. Dama wa kumi shi daga cikin babban abin da ke da ya san hanya, da ya bi hanya sau ɗaya har abada ba zai manta ta. Yana cikin memorin da Allah ya bashi, yana da abubuwa da yawa. In ka ga al-ijaz al-qur'ani ƙarƙashin aya afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat, to za ka ga akwai maganganun malamai da yawa, abin da shafi tozonsa, bakinsa, duk wani abu da Allah ya mai hikimar da ta sa Allah ya masa shi. Yana da abubuwan ban mamaki tattare da shi, da wannan tozon nashi wanda yake nan yana bayan wannan izabuwa da Allah ya bashi, yana iya yayi khamsan, wato ya kwana 5 yana shan ruwa, sannan kuma ya kasance ruwa ne da zai iya ajiye su bayan lokuta masu yawa yana ta amfani da su. Shi yasa zai iya wata da watanni na tafiya buƙatar ruwa ba, yana da izabuwa. Wannan izabuwa kuma ko da ta ƙare, ruwan sun ƙare, to wannan tozon da Allah ya bashi zai converting din shi to water. Sai ya converting din wannan tozon da ake gani da ruwa. To shi yasa shi raƙumi bai da issue. To za ga hikima dai da Allah ya yi wannan albilad al'arabiyya wanda Allah ya waito ya nufi ta kasance audun ce qahila, sahawiyya, sannan tana tsananin zafi da sauransu. To sai Allah ya kawo musu maza al'ibil, sai kasance ibil yana da sauƙi gunsu, ibil na da sauƙi gunsu, kusan kowa na da ibil. Amma a doki ne ba kowa ke da ba, shi doki sai wani da wani, duk da cewa kuma raƙumi ya fi tsada, saboda shi raƙumi ba na kuka ya dole ku yi amfani da shi. So sai Allah ya kawo musu shi. Kuma shi yasa za ka ga raƙumi kafafunsa ma za fa za ka gansu, inda Allah masa kafafu na doki ya ba zai tafi a cikin fi sahara ba, amma kafafunsa zai yi taka ma za a sahara ba za su nutse ba. Allah ya masa dogon wuya, saboda duk abin da suke fitowa fi sahara, itatuwan da ke fitowa fi sahara za ka suna da tsayi. So sannan suna busashi ne, suna da kaushi, kai ba za ka iya taɓo su ba, galibi ƙayoyi ne, ashwak da makamantansu. To sai ya kasance yana jika wayan shi kawai shi ne ya ci abinsa. Allah ya masa laɓata da harshen su ƙarfi, da haka ƙaya ba ta masa komai, ba ta taɓa harshensa.
Allah ya masa menene, masa abubuwa da yawa da suke maza. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Akwai abubuwan mamaki da yawa ta tare da shi. Na yana da abubuwa kuma na kamar mutum, na al-hiqd, ad-dhighn da yake da yana da abubuwa da yawa dai. Ya san ka masa ba daidai ba, za a shiga daji yayi ka masa ba daidai ba, kuma yana da ad-dhighn. Ad-dhighn shine baka taba gane wa yukhrij adghanakum. Ad-dhighn ga kumi yake, kada masa laifi shekara 10 da suka wuce bai manta ba, kuma yana nan na makomi daidai. Za a haɗu, wallahi za ku jami kawai. Wata kana zuwa kana kwanta ana daji, ya tabbatar da ana daji, ko kuwa kai ba za a ji ba, sai ya tabbatar da kai bacci. To sai ka ji wannan fa ga fuskarka. In ya tashi tauke sai ya sa guda da tattake mutum. Ko kwanaki na gana yau da wani bidiyo zabban mamaki. Shi mai raƙumin yana tunanin kamar ya masa ya ma raƙumin laifi. To don ya tabbata ka gan shi, na ji ka ce eh ina ka gan shi yawa. Don ya tabbata da suka fita daji sai ya gyara shimfiɗa shi da filo da komi, ya aza wani abu kamar shi ne kwanci. A yawa kuma in gaya ma, in kan ga yanda ya zo ta yana ta tattake shi, yana can gefe yana duba, ce ok, to za ka je kasuwa yau. Ma wallahi. To yana da abubuwa da yawa irin wa'annan. Sannan daga cikin dabbobi, da shi da maciji, su Allah ya yi ma wani abu, suna jin daɗin waƙe, waƙa fiye da ɗan adam. Yanzu kaga wannan waƙin da kuke da zuwa inda akwai raƙumi ko, to za ku gan shi ko da wani abu yake ya bai. Idan ka sa ido ma za ka ɗayan gani yana ɗan yana wangazawa. Da shi da maciji haka suke. Su sun ma fi ɗan adam jin daɗin waƙe. Shi yasa al'adar Larabawa ce suna alhuda. Alhuda, duk sadda za a yi tafiya, doguwar tafiya, ya tunda da raƙumma ake yi, ba da wannan ake yi ba, ba da wakai ake ba, sai ba su shiga maza sahara, ba su iya haƙuri yunwa da kishi da makamantansu, da raƙumma ake yi. To duk sai za a yi tafiya, sai a samu alhadi. Ga Hausa mukan fassara kawai sai mu ce mai gargada raƙuma, amma ba gargada ba ce, ba ma'ana wai alhadi hada ya hadu saƙahu ya suƙu ba ne, ba ma'anarsa ba kenan. Abinda alhadi alhuda shine wanda murya da waƙi. Duk sanda za a yi tafiya sai a samu zabaya ko zabayi wanda kina daɗin sauti. Shi amfaninsa kawai da an fara tafiya aka ga cewa raƙuma sun ɗan sassar da kai, sun fara gajiya, kawai sai ya ɗauko waƙa an ta kawai sai ya wanda murya fara inshadi. To yanzu haka sun ɗaga kai, sun fara sauyi, suna jin nishaɗi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shi ma alhadi nashi, ana ce mishi Anjasha, Anjashatul Fil. Malaman hadisi ba san sunansa ba, wai sunansa ne, a lakabinsa ne ko menene, Anjasha sunansa. Shi yasa lokacin da manzo Allah na wata tafiya, ya ga kumma kamar sun gaji, Anjasha kawai ya wanda murya fa, kawai sai ya kuma suka fara gogawa. To ana tare da mata ne, sai manzo Allah ya ce masa rifqan bil qawayi, kai a hankali da kayan tangaras, in ka ɗauko kayan tangaras ka yake, saboda sun faɗi fashewa suke. Su mata ba a wannan jijjiga da su, ba kamar kai ne namiji ba, kai sai ka je soja ko yawa. Na'am. Aqawta ba'i yamma alqaisi fanzili. Na'am. Fa qultu laha si wa arkhi zimamahu, sai nake ce mata si ki tafi, wa arkhi ki sassautar da zimamahu a linzaminsa. Amma zimam linzami, wannan satar kalma ce wanda Bahaushe ya saba yi, satar kalma ce. Me kalma ta Hausa? Saboda in ka ce zimam da lijam kusan ma'anarsa ɗaya. Lijam linzami kenan, zimam linzami. Akala, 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 ko ka ce kalfazu, kalfazu, akala ko kalfazu, duka kalmar Hausa ke. Da akwai manci tsakanin lijam da zimam. Na amma dai duka dai nau'i ne kawai, wannan yafi wannan girma, mun gane ko? Sannan kuma duk kalmar da zaka je an fassara ma a Hausa, in dai tana da alaka da raƙumi, to ba Hausa bace. Duk kalmar da za a fassara ma a ce kaza na raƙumi sunansa kaza, kalfazo, akala da sauransu, to wannan zaka tawar da cewa ba Hausa bace. Menene? Buzanci ne. Saboda ƙasar Hausa wanda aka gani da buzu Wanda aka gani da raƙumi shine wa? In ka ga raƙumi ka ga buzu. To don haka malam Bahaushe bai san sunayen shi ba in ba gama da duk wani abin da ke da alaƙa da raƙumi kaji an fassara mashi da Hausa, ba Hausa bace, buzanci ne. Na'am. Fa qultu laha si wa arkhi zimamahu, akalarsa ki sassautar da akalarsa, kalfazuwunsa, wa la tub'idini, kada ki nisantar da ni, min janaki ko an janaki, ya ce minku min janaki afdal, min janaki, daga abin ɗasarki, daga abin ɗasarki, abin taɓarki, duk ma'anarsu guda. Ya yi taɓa, ya yi ɗasa, duka ma'anarsu ɗaya. Ya ɗashi kaza, ya taɓi kaza, ma'anarsu ɗaya. Min janakil mu'allali, al-mu'allali abin kunkuma masha ko kuma abin kunkuma mashafa. Na wannan jana ɗin da yake faɗi ma'anarsu guda da wancan hasautu da zai faɗi a gaba. Hasautu bi fawdi ra'siha fatamayalat. Alhasu da aljana da aljinaya duka ma'anarsu ɗaya. Wato shine ‘'ya'yan itatuwa lokacin da suke a kan ice, ka taɓo da kanka, ka katso da kanka. Idan suna akan ice sai a ce ya ɗaso kaza a Hausa, ko a ce ya taɓi kaza, ya taɓo. To wannan an san Bahaushe ya san cewa daga kai tsaye ne daga ice. Na ma'anarsu ɗaya. Faƙultu laha si wa arkhi. Si wannan daga sawa ya siyu sayan, wannan normal tafiya kawai. Amma idan ka ce sawa ya siyi son, wannan tafiya ce amma ta dai. Sawa ya siyu sayan si, to wannan normal tafiya ce, ba ta nuna dare ko rana ko mene, ba ta nuna wannan. Asayo kawai tafiya, azhab. Amma sawa ya siyi son, to wannan tafiya ce ta dare. Subhanallazi asra bi abdihi. Kuma dama ana cewa sawa, ana cewa asa, duka ga luga ya inganta. In ka ce sawa ya siyi son, in ka ce asa, shi ma asa ya siyi isra'an, shi yasa al-isra tafiyar da yake. Na'am. Yusi wa dammuha min asliha ruba'ihu mithlu yujibu min ajaba da'i. Na'am. Amma dai gaskiya, afwan, shi ba a cewa yusi. Wato shi asawa baya da mudari. Da haka aka ce asawa kawai za a ce sawa ya sayi. In ka je ya sayi to na sawa ne. Amma shi asawa a baya da me? Baya da mudari, ba yusi da larabci. Na bai da mudari. Don haka wai sa ya siyu sayon, sa ya siyi son, akwai asawa isra'an. Na faƙultu laha si wa akhi. Abinda ikha, al-ikha shine ka sassauto da abu, musamman abinda ke na labulai ko labulayya na ɗaki ko mene, kaɗan sassauto da shi a ƙasa. Kaɗan sassauto da shi shine ake ce maza arkha, arkha kaza yukhihi irkha'an. Wa arkhi zimamahu, az-zimam shine maza wato akala. Na'am. Wa arkhi zimamahu wala tub'idini min janak. Mun bayani aljana ko jana الثمرة يجنيه جنا وجناية. من جناك المعلل, wannan المعلل daga alla allahu alala, kamar da Ibn Malik ya faɗi shi alfiyar sabo. Wannan me yake suna Lamitul Afal, shine can muke karanta yu'allu bihi mudh kana tiflan wa yunhalu. Dama akwai annahal, akwai al'allu. Annahal lokacin da aka haifi yawo a kamun mamma da yake na farko, to shi ake ce annahalu, shan farko kenan. To sha na biyu da zai yi har lokacin za a yi shi, wannan ana ce masa al'allu, konko masha kenan. Al'allu konko masha, konko masha. Ba ku san konko masha ba? Amma misali da ya kamata su gane, ai tana sun gane kawai su dai rubuta wasu. Shi yasa nake bayani. Na'am. Konko masha. Na'am. Maimaita shago yawa, amma dai konkoma ake. Mu ga mu suna manci, akwai manci, akwai nake amfani da konkoma, komawa, konkoma, maimaitawa, nanatawa, ko na akwai nake amfani da shi. Muna da thawa lugawiyya ko wajajen Sokoto ba za ka ji mutum ya ce maimaita sha ba, ba zai yi ba. Konko masha nan haka ake ci.
Akwai da ke amfani da maimaitawa, akwai da ke amfani da nanatawa, kowanne akwai da ke amfani da shi. Yan Bauchi asali mafi yawa na fahimci Fulani ne. Fulani ne, garin Fulani. Dakawa, Gerawa, ta sai mun tashi abin bayani. Ni kasa akwai wanda san tarihi fiye da adabi ma. Na'am. Wala tub'idini min janakil mu'allali. Bayan ba mu fa'ida ta, amma dai mun za mu karanta dawa da za mu yi ta gaba ta ilal. Wannan kalima suna ta ganin cewa ba amfani da ita gidan hadisi, ba ka cewa hada hadithu mu'allal, saboda ai bai da alaƙa, fassara ba ta lugha ba ta da alaƙa da maza fassara istilahiyya, ba ta da alaƙa, ba ta da alaƙa. To shi yasa suna ganin sai da ce al'allu al-mu'all, sai a ce al-mu'all shine daga illa, al'illatu al-marad, kamar yadda zaka shi as-Suyuti haka yake ta maimaitawa. So amma shi al-Imam al-Iraqi yana cewa wasammi ma bi illatin mashmulu mu'allalan wala taqul ma'lul. Yana cewa a ce maza mu'allal, amma kada ka ce ma'lul. Ma'lul bai ba da wannan ma'ana. Wasu na cewa hada hadithun ma'lul, kamar Ibn Hajar yana da littafi maza Az-Zahaw al-Matlul fi al-Khabar al-Ma'lul, amma littafi ne ba a same shi ba, amma tabbas ya rubuta wannan littafi. To suna ganin cewa ba a cewa maza ma'lul, ha? So amma ce ka ce mu'allal, kada ka ce ma'lul. To amma shi ma mu'allal ne ya sa lugha. Kullum nakan ce shi ma ya sa lugha saboda wannan baiti. Allahu allalan baya nuna wannan. Mun gane ko? To shi ma ma'lul din baya nuna wannan, baya nuna illa ta gidan hadith. Don haka zance dai mafi kyau a ce ma za mu'all. Wannan na sha bayani ka wata kamar na Misbahu Rawi, Nukhbatul Fikr, Alfiyatul Iraqi, Suyuti, Baiquniya da makamantansu, da wat inda muka. So amma da zancen fi inganci, daga baya sai na gano, ina karatun Tawjihun Nazar na Aljaza'i, ba wannan wanda kuka sani Aljaza'i. Tawjihun Nazar mujalladi biyu ne. Idan kana da mustalahul hadith qadiman, ba littafin da aka rubuta ashmal, mafi gamewa kamar Tadrib Rawi, babu kamar shi. Idan kana neman na malaman zamani na baya baya, ba littafi kamar Tawjihun Nazar, shi mujalladi biyu. So ina karatu sai ya zo wannan matsala na tattauna ta, yake cewa a kowane sai ya inganta, kowane su zai dace ga lugha. Ya ce kowannen su in ka ce mu'allal, ka ce ma'lul, to kowannen su yana zama masdari na illa, yana kasancewa wazo fa'il ne na illa. Ya ba da references, ya ce ka duba littafin Aljauhari, as-Sihah na Aljauhari, shi ya tabbatar da wannan. Haka littafin Fa'altu wa Fa'alt na Qutb, shi ma ya tabbatar da wannan, da wani littafi ɗaya da ya kawo. Na wala tub'idini min janaki al-mu'allali, fa qultu laha, sai nace gare ta, sai ki tafi, wa akhi, ki sassautar da zimamahu, linzaminsa. Wala tub'idini, kada ki nisantar da ni, min janaki, daga abin ɗasarki, al-mu'allali, wanda yake abin kunkuma masha, abin kunkuma masha. Na'am, wannan dai kun gane, ba sai an dogon bayani ba. Saboda akwai dukka da ya ce maza janaki, aljana. Shi yasa ko ga zunubi, ga aikin lada, muna karatun zuhud tana ake farawa, nake faɗa musu cewa kaga da ya zo sai yake cewa maza na me farko wa alfa kulla salihatin salihatin ataha wa sayyi'atin janaha fil kitabi. Mutum ya tawar da kulla salihatin, dukkanin kyakkyawa aiki, ataha, wanda ya aikata, amma sai a ce ataha. Shi aiki na alkhairi sai ka wahala, sai ka tashi ka tafi, sai ka yi aiki. Amma wa sayyi'atin fa sai ce janaha, saboda zunubi daɗi gare shi, akwai mu wa sayyi'atin janaha fil kitabi. Wannan dukka ce ta udaba. Na'am. Wala tub'idini min janakil mu'allali famithliki hubla qad taraktu wa mawdi'in fa'alhaytuha an dhi tama'im muhwili. Famithliki, da yawa tamkarki, hubla, mai ciki, qad taraktu, ne mata afke, wato na zo mata da dare kenan, ba nan ya faɗa mata afke na Hausa. Saboda at-turuqu Al-ityanu laila, ka zo mutum da dai. Qad tawaqtu, ne mata afke, wa mawdi'in, ai shi ma wancan ne duka ke bi. Da yawa wata mai shayarwa ita ma na yi mata afke a dai. Fa'alhaituha, sai kasance na shagaltar da ita an zi tama'ima, daga wani ma'abuci layu, shine an tiflin kenan, zi tama'ima. Saboda su Laraba kun san al'ada su ne, yu'alliquna at-tama'im 'ala al-atfal. Shi yasa al'adar balawi in kace ya ce ma na gan shi walam yunat alaihi tama'im, to na gan shi wa huwa tiflun kenan, wa huwa madha? Tiflun. Na gan shi ba ɗaya masa layuwa, so tiflun kenan. An zi tama'ima, ay an tiflin zi tama'ima muhwili, wanda yake ya shekayi, wanda yake dan shekara 1. Yana cewa ke kwantar da hankalinki fa, wannan normal ne, ba yau aka saba, kin gane? Yawwa, ai ba ma ke da yake lafiya lau ba, kin gane? Ko wadda take mai ciki ma, to na saba auko mata da dai, kuma ba zai hana a yi duk abin da ake ba. Da yawa kuma wadda take maza mai shayarwa ma, sai ta kasance na shagaltar da ita daga ɗanta. Ka duba ta'alluƙin mace maza da ɗanta. Amma saboda dama shi expert ne, ya san yadda yake zuba magana, ya san yadda yake ɗauko jaye hankali. Idza ma baka, idan ya kuka, min khalfiha, daga bayanta, a bayanta, in sarafat lahu bi shiqqin, sai ta karkata lahu gare shi, bi shiqqin, da wani gefe nata, wa shiqqun indana, ya ce amma gefe ɗayan yana gun, lam yuhawwali, shi ba a karkatar da shi ba, namun ba a karkatar da shi. Ko idan sarafat, idza ma baka min khalfiha sarafat lahu bi shiqqin wa tahti shiqquha, ta kunu sako wa tahti shiqquha, wato a ƙasa na shiqquha. Wannan ablagh ya gwadi ma har tafiya ta nisa kenan. Wa tahti shiqquha lam yuhawwali. Na'am. To ka gani, fa mithliki hubla, fa mithliki mun karanta cikin karatunmu na tana ake farawa cewa ita rubba haqquha madha as-sadara, sannan wasu lokuta ana ɓoye ta bayan wawu, wannan shine ma'ruf. Amma akwai lokacin da ake ɓoye ta bayan fa'u, wannan bai da yawa a larabci. Wannan shahidi ne mai kyau na yadda ake ɓoye ta maza a bayan fa'u. Da haka nan fa mithliki ay fa rubba mithliki ne. Amma abin da barawi ya sani galibi za ga walailin, kamar can zai karanta mana walailin, wannan ay rubba lailin, wa hadha ma'ruf. Wa rubba tati abadan musaddara wa la yaliha al-ismu illa nakira, wa taratan tudmaru ba'da al-wawi ka qawlihim wa rakibin bijawi, wa rakibin ay rubba rakibin bijawi. Na'am. Fa mithliki hubla, hubla mace wadda take tana juna biyu, me jam'in sa? Hawamil jam'u maza? Hamil. Hublan da yana jam'i, ya za jam'in sa? Ya ake jam'in fu'ula? Barakallahu fik. Hublawat, sheikh. Da kyau ba yasa. Hublawat. Da nake fu'ula haka zaka jam'in sa. Na'am. Fa mithliki hubla qad tawaqtu, mi bayanin ko ana cewa tawaqaha yatruquha turuqan ay ataha layla. Na'am. Qad tawaqtu wa mawdi'in. Ka taɓa jin mawdi'in? Ba mawdi'ati ake cewa ba, mawdi'atun haka ake cewa. To ya ka cewa mawdi'in a nan, ba cewa mawdi'atin ba. Wato idan ka ce mawdi' ita mawdi'atun mace mai shayarwa, ita da kanta ita take shayarwa, ɗanta ne take shayarwa. Amma idan ya kasance ɗan wata ce take shayarwa, sai a ce mata mawdi', ba za a sa ta uba. To kenan wa haramna alaihi almawadi'a jam'u madha? Jam'u mawdi. Saboda ana neman wanda za su shayar da shi na wannan al'adar Larabawa kenan, su ba su shayarwa da kansu, da su da tsuwa har yanzu haka suke, galibin su ba su shayarwa da kansu. Amma dai wannan na da matsala sosai. An tabbatar da cewa wannan shayarwa ba abin da ke ghidha ga mutum, ga yawo, kamar wanda Allah ya halitta masa a maman mahaifiyarsa. Shi yasa ko su UNICEF ɗin nan da sauransu suna teku a ƙasashen Turai da ƙasashen Afirka. Nace ƙasashen Afirka ba sai kun zo ku yi mu da ma shayarwa ake, duk ƙasashen Afirka shayarwa ake.
Kuke da wannan matsala ƙasashen Turai da ƙasashen Larabawa, wai a zanka shayarwa musamman daga haihuwar yawo a shayar da shi ko wannan yalo abin nan yana da matuƙar yana ƙarfafa immunity na mana aljasadiyya na yawo da sauransu. Na'am. To su Larabawa al'ada su ba sa shayarwa. Su Turawa ma za ka ga mafi yawa nama kawai halib ake samuwa na shanu. Shi za ga bature ya cika waki sai gan shi na magana, bai iya nutsuwa. Duk bature za ka ga bai da nutsuwa gaba ki ɗaya, saboda an shayar da shi nonon maza shanu, ba su ya kamata a shayar da shi, bai da nutsuwa. That is why. Wa mawdi'in fa alhaytuha, wannan kusa alhaakum takathur ko dama alhaituha daga Allahu ne. Innamal hayatu dunya la'ibun wa lahu, ga yana mai tashkal Alqur'ani. Malaman tafsiri ko suna ƙoƙarin bambance tsakanin la'ib da lahu. La'ib sai su ce wasa, wa lahu sai su ce wargi. Suna da bambanci. In ka ce Allahu, al-la'ib wasa da take tana da amfani, amma Allahu wasa da take bata da amfani. Mutum yana abin da in ka ce masa menene ke masa, me amfani sa, bai sani ba. Shi yasa yin ƙwallon kafa, basketball, hockey, badminton, table tennis da sauransu, su ana ce musu maza al'al'ab ake ce musu, ba a ce musu maza Allah. Na da haka la'ib shine abin da ke yana da amfani, amma lahu wanda ke bai da amfani. Shi yasa Allah ce alhaakumut takathur. Ka samu arziki wannan abu ne mai kowa je nema iya kawai, amma iya buƙata. Amma at-takathu hada yulhi al-insan, yulhi al-insan. Na'am. Kuma shi fi'ilin shi ya bambanta da sauran fi'ilai na Larabci. Zaka ce maza? Zaka ce alha, ina shagaltuwa, alha zaka ce ko alha zaka ce, amma sai ka ce maza? Me abin nan shi? Idan zaka ce ina shagaltuwa, sai ka ce me? Eh? Eh, wannan wani ya zai ɗauka, amma dai ainihin fi'il zaka ce alha, haka zaka ce ni ina shagaltuwa, sai ka ce maza? Ana faɗin wannan shi ma yana da wani wajahi, amma asali zaka ce alha, sai ka ce a, sai ka ce lahitu, lahitu, kamar akhsha sai ka ce maza? Khashitu. Shi ma zaka ce akhsha, sai ka ce khashitu, shi ma wannan zaka ce alha, lahitu. Na'am. Fa alhaitu, na'am. Amma alhu din ana cewa alhu bi ahdath az-zamani muraghiman li unufiha abth al-walid al-musnadi, kamar yadda mai wannan ya ce. Na'am. Sannan kuma zaka ce ulha din, ana shagaltar da ni, albina al juhul, wannan ma larabci mai kyau, musamman ulha din. Na'am. Zi tama'im, tama'im jam'u tamima, ma'ruf indakum, ya 'udhun tu'allaq ala as-sibyan, ma'ruf. Su Larabawa suna da itiqadin cewa tana kiyaye ɗiyansu daga maza kandu na ido da kandu na baka. Shi yasa idan yana yawo, musamman 'ya'yansu, za ka gansu suna da kyau sosai, masha Allah. To shi yasa suke sa musu wannan. Shi yasa da musulunci ya zo maza hawa matamai. Na'am, da attiwala wa shirk. Na'am. Falhaituha an dhi tama'ima muhwili. Muhwili as-sabiy alladhi ahala alayhi al-hawl. Ya shekara ɗaya sai ce masa maza muhwil. Na'am, dan shekara ɗaya. Idha ma baka min khalfiha, hada ma'ruf. Insarafat lahu, hada ma'ruf. Insarafa yansarifu. Insarafat lahu bi shiqqin. Ash-shiqq shine maza gefe na mutum, aljanib. Bi shiqqin, wa shiqqun indana lam yuhawwali. Wannan ma'ruf ko hawwala ash-shay'a yuhawwiluhu tahwilan, shine ya karkatar da shi zuwa wata jiha. Shi yasa U-turn ana ce masa maza? Ana ce masa at-tahwil. Wasu haka suke, haka suna rubuta. Ko ga yan ƙasashen Larabawa za ga haka suke rubuta da inda U-turn yake, wanda akwai hanyoyi daban-daban da suke kama. Amma can akwai wata nuskha a fa mithliki hubla qad taraktu wa murdi'in fa alhaytuha an dhi tama'ima mighyali. Mighyali.
Mighyali, abin kashewa da nonon sha. An zi tama'ima, ai an tiflin zi tama'ima, mighyali, abin kashewa da nonon sha. Wato an ce mighyal shine wanda ke mahaifiyarsa tana ɗauke da, tana shayar da shi kuma tana ɗauke da ciki. Ka san wannan yana da hatsari ko? Yawa, shi yasa ai ko ga addini, hamlu wa fisaluhu madha haulaini kamilaini liman arada. To wannan shine daidai, saboda shan wannan nonon matsala ce. Mun gane ko? Zai haifar mu da yawo, zai hana shi jiki, zai hana shi, zai taba abubuwan shi da yawa, zai ba shi matsaloli da yawa. Saboda lokacin da mace take samun juna biyu, system ɗinta gabaki ɗaya yakan samu canji. Za a samu wasu hormones da za su kama secreting wasu abubuwa wanda kuma za su bayanta ga mamanta, ba zai ba yawo lafiya ba da sauransu. Na'am. To mighyali, abin kashewa da nonon sha. Ƙasa Hausa ka ce ai wannan yawo ne wanda aka kashe da nonon sha. Wato ana nufin lokacin da mahaifiyarsa ta shayar da shi, tana ɗauke da juna biyu. Mun gane? To ga Larabci sukan ce aghalathu walidatuhu, aghalathu walidatuhu fa huwa maghilun, fa huwa maghilun wa hiya maghilun aidan. Aghalatuhu fa hiya maghil wa huwa maghil, shi din ma shi ma maghil. Kila al-maghili shi ya samu asali, Allah alam, ban sani. Al-imam al-maghili da yake zaka yi rigima da Dr. Asga ko kila daga can su ne samu asali, Allah alam. Amma da ki shi nisba ce zuwa ko babansa ko kakansa, Allah alam. Mun gane ko? Sannan aghalatu ma'atuhu, aghalatuhu walidatuhu fa huwa maghil wa hiya maghil, ita ma hiya maghilun. So sannan ana cewa aghyalathu ummuhu fa hiya mighyal, aghyalathu, aghyalathu fa hiya mighyal, sai a ce wa huwa mughal. Almuhim zaka ce aghalathu, sai ka ce maza fa hiya maghil, wa الطفل أيضا مغيل، ذاك ce aghyalathu fa hiya mighyalun. To dan ka samu ka ce masa maghil ko ka ce masa maza mughal. Na'am. Aghyala da kasance, tunda aghyalatu aka ce ko, kaga aghyala ne kenan. Ya saba. Ai ka sa ku su bayan min babe akawama ne ai. Ka sa ko madi wanda yake maza mai hamza akawama, sai daga ce yukai abin nan sa. Na'am. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذا ما مكان من خلفها انصرفت له بشق، وشق عندنا لم يحول. أفاطمة ويوما على ظهر الكثيب تعذرت علي وآلت حلفة لم تحللي. ويوما ya ce kun ji abin da faru da ita yanzu ya gama yau mu dawati juljul. Wa yawman, ya ce ka sake tuna wani yini, ala zahri al-kathibi, ibisa ban al-kathibi, tudun yashi, ta'azzarat alayya, da tawiyata, alayya a kaina, ta ƙi da haɗin kai, ta'azzarat, da tawiyata, alayya a kaina, wa alat, ta yi rantsuwa, halfatan, rantsuwa, lam tahallali, da bata togace ba. Wa yawman, ka tuna wani yini, ala zahri al-kathib, ibisa wato ban al-kathibi, tudun yashi, ta'azzarat alayya, da ta wuyata a kaina, wa alat, ta yi rantsuwa, halfatan, rantsuwa, lam tahallali, da bata togace ba. Wa yawman, mun yi bayanin yawman, uzku yawman ne, wato ina fada, ina baka labari ne. Ala dhahri al-kathib, ala ma'ruf dhahr, baya baya na ko menene ma ban abu shine dhahr, jami'a shine zuhur. Na'am. Al-kathib, mun so mu bayanin sa wancan lokacin, mu bar shi mun cimma wancan dhi hiqaf da sai mun bambance su. Ku tana mun kai dhi hiqafin a kankari, sai mun bambance hiqaf din da wannan kathib da kuma wancan alliwa din. Na'am. Ala zahri al-kathib, amma dai mun bayar da jam'in sa. Shi al-kathib jam'in sa ana cewa kuthban. Jam'in sa maza? Kuthban. A wata qasida ta nima ta ɗan wannan ce dai ka wata umul Qais shi ma, amma tun can da fa. Yanzu na tuba, ai mun azage mu algawa ta malam. Mu mun dan tabo lokacin jahiliya haka ake ai.
Sai ka ba da labari daga baya, bayan da ka tuba kenan. Fahat bin nashi wa bil aji wa bis sayfi wa bid da'ji hayfa'u ka'anna rawadifaha kuthban wa ramli bi mun'aiji. Kuthban jam'u ma shi ya ba ku ji abin da ya ji ba, ya ji, shi ya ji, ya ji. Wa ka'anna tara'ibaha sujun fil layli faya nuwa soji. Akwai wani baiti nan gaskiya tsallake shi nake, shi bai faɗuwa. Wal khassu laha kal khassi laha, wal khassu laha kal khassi laha, haka ya anfas al munbaliji wa saghiru famin ma in nataqa hatta yusbika bi muntasiji. Da sauransu da yazo aka shi. Law shahadaha dhu sawma'atin lalaha bid-dalli wa bil ghunuji, aw kana hasuwan ayanaha latashaghala minha bizzajaji, aw kanat fi 'asr al-jahli 'ubidat husnan abada al-abaj. Ina lokacin jahiliya ne ai sai dai sai bauta. Na'am, ana buƙatar wannan, gaskiya kan lalle ana buƙatar wannan. Wannan za ka sami cikin diwani na farko. Akwai ina diwani na uku, shi ghazaliyat ne gabaki ɗaya wanda ma ya faɗi wala shay aqwa min al-hubb, amma shi uslubin sa uslubi ne na zamani, shay ne na zamani da shi akwai shay taf'ila alfaz ɗin da ma'anin suwar ɗin na zamani ne. Na'am. Ana cewa kuthban, sannan ana cewa kuthub, kuthub, kuthub kamar kutub, sannan ana cewa akthub, a duka jam'in sani. Na'am. Wa yawman ala dhahri al-kathib ta'adharat alayya, ta'adhara alayhi al-amr, ay sa'uba alayhi, sa'uba alayhi yata'adhar. Na'am, ta'adharan, ta'adharat alayya wa alat, alat shine ta yawan tsuwa dama, al-aliyya ko al-aliya, al-aliyya dai shine ma'ruf. To wannan rantsuwa yake nufi, aliyatan bil ya'mulat yawtaji, wannan ya faɗe shi ko Ibn Duwayd, aliyatan bil ya'mulat. Al-aliyatu shine al-qasam da al-yamin, duk ma nasu guda, mun gane ko? Na'am. Wa alat halfatan, haka al-halif, man kana halifan falyahlif billah. Al-halif da al-halfa da al-yamin da al-qasam da al-aliyya ɗin duk ma'anar su guda, shine maza rantsuwa kusan. Na'am. Wa alat halfatan lam tahallali, wanda yake bata togace ba, ana cewa tahallala min yaminihi, wato ya togace rantsuwarsa, ya fidda kono kenan. Na'am. Wa yawman ala dhahri al-kathib ta'adharat alayya wa alat halfatan lam tahallali afatima mahlan ba'd hadha at-tadalluli wa in kunti qad azma'ti sawmi fa ajmili. Sawmi ya ce muku sawmi na ji kuna karanta ko sa na ji kuna karanta sa ko ba su ba sa ai, amma su nusa su wannan da na ɗauko muku wannan suka su suke cewa. Na'am, amma kuma na alama ma haka ce muku sa, sa. Na'am. A Fatima ya ce sai nake ce mata, wato ne ta ba da ɗin kai take, sai nake ce mata a Fatima, ai ya Fatima, mun gane ko? Wannan dama tarhim ne, tarhim ne dama idan za ka yi annida to kana tarhim. Abin da kashi tarhim shine ka shafe ƙarshen suna, ka shafe ƙarshen suna sai ka bar shi yanda yake. A Fatimatu sai ka ce a Fatima, sannan ka ga dama kana masa damma ka ce a Fatimu, a Fatimu, duk suna haka yake. Algafa ta malam zibeb ko ya kuke cewa ku a kai gafa ta malam, ai ba gaskiya ba ne, ya yake cewa ga to yin sunan manzo Allah yake cewa maza ya Aish, ya Aish, ya Aisha ne ko ya Aishu. Na'am, mun gane ko? Ya haka ake cewa malam, ba ya sako sunanta haka ba ka ce ke Zainabu, ha ba haka nan malam, ai sai ka sassauta murya, ka gane? Akwai mutane da ana mamakin su, in mutum muna waya fa sai ka je kuna magana sai ka ji an kira shi, in ka ji muryar shi sai ka ji kamar an shiga studio, mamaki ya ishe ka. Amma fa shine kuke magana fa yanzu kamar an tada injimin nika gawo gawo in gama. So haka ake cewa cikin dan wannan magana ba kin gane Aish, wato ka gane haka ake yi, ba sako magana ake baka.
Kakka zan irin mutanen mu Sakkwato, ke Aisha. Eh, ka san mu tsatsaye muke abu. A mun san kan bai. Eh, mun san kan. Ana yi har ga sunan maza. Ummul Qais yana cewa mai menene shi kan shi. Amma da gaskiya galibi ga mata ake ganin shi, ba ganin shi ga maza. Saboda at-tarhim ana yin shi ne yanayi na so da tausayi. To shi ko namiji ko da kana son shi ba irin so ne na mace ba. Sannan namiji normally ba shafaka hake a kansa ba. Namiji ma wanda yake namiji bai da aga tausansa. Amma wani kaza shi a kai normal ne ba. Bai da aga tausansa inda ya san kanshi. A namiji kana namiji malam ai ba a ganin tausanka. Ko an so ta ganin tausan kai da ka yadda. Shi ke gwadin, amma mutum shi kullum ya ta bayyanar da matsalolin shi ai ta ganin tausansa, wannan ba namiji ba ne. Ba namiji ba ne. Na'am. Kawai shi namiji dole za a iya ɓoye abu ya gudu normal ake, shine namiji. In ma an gano aka ce kaza sai ya tuna no ba matsala bace, no za a wannan namiji kenan. Na'am. To shi yasa tarhim za ka ga kawai ga mace ake yin shi ko galibi. Galibi ga mace ake yin shi. To shine a Fatima sai ya ce mata ya ke Fatima mahlan ki sassauta ba'd hadha tadalluli, sashen wannan jan aji, jan class shine maza at-tadallul. Amma me jan aji a Hausa? Kun ga wannan ai kalmomi ne aka haɗa ko? Jan aji me ainihin kalmar a Hausa? Tsawa. Akan ce tsawa ko ana cewa tsiwa. Yau na taɓa jin wannan Hausa. Shi ana cewa tsama, exactly na san tsama. Ana cewa tsama, ana cewa tsiwa, na san wannan, amma ban san wannan da ka faɗi ba. Tsama kace dama? A to dama na san ta. Ana cewa tsama, ana cewa tsiwa. Ai yayin ta cika tsiwa wallahi. Bahaushe kenan. Na? Tsiwa. Na mashaf. Ayin ka kula jan aji, to ka san akwai dan macin musalahat kaɗan, amma ai abin da ke haifar da rashin kunya, ai tsiwa ke haifar da shi. Tsiwa ke haifar da shi. Idan ka yi magana ta yi matsawin ka no ba za ta yi, sai a ce tana class. Ai shine class ɗin ko? Malam Musa tana da capacity ko? Alayya wa alat, in kuje na capacity shi ya koya min. Alayya wa na'am, tafaddal. Na'am Sheikh. Ba na ji. Aiki husuma tsakanin rikici ne, gaskiya ne. Wato ana samu a gado languages ana samu kalmomin da suke mutaqariba, amma a wasu yankuna sai ga sun ƙara bisa ga wata ma'ana. Kamar yanzu je muna tattaunawa, kaga Fulatanci cewa nan zaka ga cewa mafi yawa gari ne na akwai Fulani dai da yawa, duk da an ce min ba nasu na Gerawa ne aka ce ko? Yawa, haka ba ne ya ce ko? Yawa, za ka yi bayanin su waye Gerawa wannan ake ya same ka, kai ma za ka min dawa. So za ka ga akwai wasu kalmomi nan a Fulatanci, misali kamar na Sokoto, a Fulatanci na a Fulanin Bauchi sai ga cewa akwai ɗan bambance bambancin ma'ana. Akwai inda ma'ana samun dit, kamar misali su can me ya kai ke ban misali mana fas mayi ne da menene da mutuwa. A Hausa Fulatanci Sokoto za ka ga cewa mayi ne, amma a nan Fulatancin nan za ka ce kashewa ne. Ka gani? So amma da za ka ga duka dai husuma ce ta kai ta yi ƙarfi sai ya koma kashi. Abin da ke so in ce, ka ga tsama, ainihin tsama tsiwa ne, ka gani? To a wasu yankuna zai iya girma har ya kasance husuma. Na ba da amsa, ya ba su tambayar dama da ya gane abin da ake nufi. Alayya wa alat a Fatima mahlan, ya ke Fatima mahlan, ki sassauta ba'd sashen hadha tadalluli, wannan tsiwa, bai mu ce tsiwa ta muttafaqun alaiha ko? Yawa. Wa in kunti, idan ke qad azma'ati, ke nufin saumi ko somi katse min yanke alakan mu, Fa ajmili, ki kyautata. Idan hake ke nufin wai za a abu ne, so ba haka ya kamata ki ba, ke gane? Ya kamata ke zama mature, ke gane? Ba haka ya kamata kawai ki yi bayani yadda zan gane, amma ki zo kina mai wannan tsatsaye ba din. Wai abin da ke cewa kenan, wa in kunta qad azma'tu sawmi ko sawmi fa ajmil. A Fatima, wannan hamzatun nida ce. Dama Larabawa suna da, Ibn Malik ya faɗe su na nida ko suna amfani da hamza a ko ya ko aya ko haya. Amma wannan balarabe ba haka da ke amfani da su ba. Az-ziyadatu fil ma'ana fil mabna ziyadatun fil ma'ana. Idan kana kusa kusa da mutum, baka ce mishi ya fulan, sai ka ce a fulan, ka tana kusa da shi ne ai, sai ce a Fatima, bai ce ya Fatima ba. Sannan kaga a tarhi mun bayanin dama tarhi a Fatima. Yawa idan yana dan nesa da kai kaɗan, yanzu da yayin da ma alafasi nan, sai in ce mishi a nafi misali. Amma kai sai in ce ya ƙayi. Malam na can kashe sai in ce mishi ayyuhal qayi, na nesa. Yawa a Fatima mahlan mahlan, ki sassauta, wata ki dan bi a hankali, shine mahlan mahlan ala rislika hadi al-ainuqi wala tukallifha bima lam tutiqi فطالما كلفتها وسقتها سوقفة من حالها لم يشفقي. Ina son wata a samu lokaci akan ta shamakmakiyya. Kaji wata kasida ce shamakmakiyya ta Abu Shamakmak, yace: wa in aradta an takuna sha'iran fahlan fakun kama kana Abu Shamakmaki. Shi bai kwana kawai aka zan irin shi ya san ya kai sidawa kenan. Yace kai ƙoƙari, yace wa hassilil ilma wa zinhu bittuqa wasa'il awqat fihi istaghriqi. Yace wa fil hadith an-nabawi in lam takun mithla al-Bukhari fakun kal Bayhaqi. Inda yace mu samu to fakun kal Bayhaqi sai a manage. Na haka ne. Wa khussa ilm al-fiqh bid-dars wa kun ka ashhabin menene كالليث أو كأشهب والعتق. وخص علم وحصل العلم وزنه بالتقى وسائل الأوقات فيه استغريقي، وسائر الأوقات فيه استغريقي. وخص علم الفقه بالدرس وكن كالليث أو كأشهب والعتق. Kasan waye Al-Layth ibn Sa'ad? Wai ka kasance kamar Layth ibn Sa'ad. Wai shi Layth ibn Sa'ad fa, akwai wanda suke cewa afqahu min Malik. Daga cikin su akwai Imam Shafi, yana cewa Al-Layth ibn Sa'ad afqahu min Malik, kuma ya fi shi yawan hadisai. Kuma ni ga tarihi na sha faɗa mutane, ban taɓa ganin kamar Layth ibn Sa'ad ga tarihi. In kana bida haɗaɗɗe ta ko'ina, full option, in kana neman full option, to duk wani malami labari ne ake ji hakan ta tarihi Layth ibn Sa'ad. Kaga fiqhu ba fi mawta wata Malikin ba fa, wasu suna ganin ma afqahu min Malik. Sannan gefen lugha ba a magana, ya hafazu diwan Allah. Sannan kuma gefen Qur'ani, ya san tafsiri fiye da yadda baka tunani. Sannan kuma gefen ya san languages in duk zamanin sa. Sannan kuma akwai sulalla, akwai sisi. Wallahi malam, akwai sulalla, akwai kaya malam na ƙwarai fa. In kana jin kaya, wanda suka zauna, wanda ba su jin kashi, to irin su gare shi. Sannan ga kyauta, Allah ya faɗa masa abubuwa da yawa. Na ai ka ji abin da naka faɗa? In kana maganin malami mai abubuwa da yawa, wanda Allah alama abubuwa da yawa, so ba wanda ya kai shi ta wannan gefe. Ka gani? Kana magana kuɗi ko? Kuɗi yake magana? Abdullahi Mubarak iliminsa ilimin abin nan ne, gefen hadisi yake shi. Gefen hadisi yake. Ka gani? Amma mai kuɗi ne. Da Abdullahi Mubarak da Al-Layth ibn Sa'ad suna cikin wanda suke ɗaukar nauyin Malik. Kowannen su yana ba Malik nafaqatu sana. Abdullahi Mubarak zai tuwa masa abinda ya san shekara ɗaya zai ishe shi, ba zai kashe shi ba. Sannan shi ma Al-Layth ibn Sa'ad yana tuwa masa maza abinda yake kisa. To shi Abdullahi Mubarak ƙarfinsa gefen hadisi ne, gefen hadisi ne. Amma shi za a gefen Al'adab wal lugha da kuma yayin zamanin sa, duk yawukan zamanin sa yana ji. Kamar yanzu misali a ce ma mutum na jin Turanci, yana jin French, ka gani, yana jin Larabci, akalla kaga wa'annan su ne manya ko kila in ka a ce yana jin Portuguese da sauransu. Na'am. To yana jin kuma inda ya ƙara ƙarawa kuma yana yawon kasuwanci bayan yawo na maza neman hadisi. To yana da mu'amaloli da experiences da yawa. Na'am. To ga tarihi ni ban taɓa ganin Layth ibn Sa'd. Na'am. Kallai fi auka ashabi min al-utaqi muje. أفاطمة مهلا بعض هذا التدلل. بعض أفاطمة مو بياني مهلا مو بياني بعض هذا التدلل. التدلل، التدلل والدلال والدل دم أنا سدي ده الإدلال، ما akwai al-idlal. Abu al-Atahi ya ce maza ala ma li sayyidati ma laha adallat fa ajmala idlalaha. Adallat tajan aji fa ajmala idlalaha wa illa fa fima tajannat wa ma tajannat saqa Allahu atlalaha atathu al-khilafatu munqadatan ilayhi tujayyiru adhyalaha ولو رامها أحد قبله لزلزلت الأرض زلزالها ولو لم تطئه بنات القلوب ما قبل الله أعمالها. أدلت فأجمل إدلالها. ذاك أنا تشوف فلانة هي امرأة حسنة الدل وتتائجا أجي حسنة التدلل والإدلال. Amma shi addal inda dan bambanta da su wasu lokuta, shi addal ana amfani da shi ana nufin maza tsayi, kamar da muke cewa d ko tsayi na mace, mace mai kyan tsayi, shi ana amfani da shi hawa wannan gefe. Mun gane? Amma da almuhim duka ma'anarsa ɗaya, suna nufin tsiwa. Na'am. A Fatima mahalam, na'am. In za ka yi amfani da shi kawai suna amfani da shi ne da hams, kamar shi wannan da wannan ya faɗi adallat fa ajmala idlalaha. Na'am. Adallat fulana fa hiya hasanatu dal. Shi jan aji sifa ce mai kyau ga mace, yana cikin sifofi masu kyau ga mace. To iyaka dai class din ba a ja da yawa, ba jan tsinken da yawa, kada ya tsinke kuma da buga a dawo ka sana sama yawa waɗannan issues. Sai a ja ajin sai ya yawa, sai ya tsinke, in ya tsinke kuma sai a dawo ana ta, sai a zube ajin gaba ke ɗaya. So ana jan aji amma dai ana dan kula, ka gane yawa. Adallat fa ajmala بعض هذا التدلل وإن كنت قد أزمعتي. أنا شو أزمع على كذا، أزمع على كذا، wato ya yanke decision kan ya yi matsaya kaza, shine azma ala kaza. Azma ala safar, ya matsaya zai tafiya, ya yanke decision cewa zai tafiya. Mun gane ko? Na ke amfani da shi. Wa in kunti qad azma'ati sawmi, idan ke yanke ke nufin sawmi katse mini. Na'am, da as-sawmu da as-sawmu da as-sayima duk ma'ana su guda, shine katsewa amma tsakanin masoya. Sawmi fa ajmili, ki kyautata. Wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fasulli thiyabi min thiyabiki tansuli. Wa in taku, idan agharaki minni anna hubbaki qatili. Yau shine zance haka wannan nuska take, ku bari mu fassara wancan tsarin yafi, sai mu sake dawo wannan nuska haka yake. Wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun, wa in khaliqatun, idan ya kasance wata ɗabi'a minni tawa qad taku qad sa'atki, ta kasance ya ta munana miki, ba ta yi miki ba, to fa sulli thiyabi min thiyabiki tansuli, ki sonce tufanki daga tufana, tansuli sai su santu. Amma na athiyab zance mafi inganci shine maza alqalb, wa thiyabaka fatahi, ay wa qalbaka fatahi, wannan shahidin sa ne. Ay fasulli thiyabi, ki sonce zuciyata, min thiyabiki, daga zuciyarki, tansuli sai ta sonce. Wato kawai ke fita sabgogi na kawai sai ga aikin manta da ni. Wa in taku, idan ya kasance khaliqatun, wata ɗabi'a minnita wa qad sa'atki, ta muna na miki, wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun, ba ta yi miki ba, fasulli thiyabi, ki sonce zuciyata, min thiyabiki, daga zuciyarki, tansuli sai kasance ta sanci. Wa in taku, galibi kana yakunu mudari'insa sai a ce yakun, amma na cewa yaku. Ko wani duka yana lugogin biyu. Lam yakun alladhina kafaru Walam aku bagiya, bai ce walam akun baghiyan ba. Duka lugogin biyu sun inganta. Na'am. Wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun. Al khaliqa shine ɗabi'a. Ka galibi ana cewa al khalq wal khaliqa, al khalq wal khaliqa. Al khalq ɗabi'u na mutum, ɗabi'a halittarsa ko. Al khaliqa sai ta kasance maza ɗabi'arsa. Al khalq halittarsa, al khalq, al khaliqa maza ɗabi'unsa. To ana amfani da al khaliqa kuma tana nufin al khalq nan shahidinsa ne. Wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun, ay khuluqi ko, idan ɗabi'una ya kasance sun muna, fasulli thiyabi min thiyabi kisan sulli sallar saifa ya sulluhu sallan, ya sance shi. Amma in ka ji sallah da ƙarfi kenan, da ƙarfi shine sallah ya sullu, da ƙarfi ya zwagi, shi yake cewa ya zwagi. Min thiyabiki tansuli, sai kasance ta zagi, ta zagi, ta zagu. Shi kuma in salla yan sallu kaɗan, zazzagi zagi abu kaɗan shine in salla. Mun gane? Amma salla shi da ƙarfi, ka duk wanda zai zagi takobi ai ba a hankali zai zage shi ba. To kuma shi ke nuna cewa shi so bai fita lokaci ɗaya. Fa sullu thiyabi min thiyabiki maza tansuli. Aghawaki minni, na ga wannan harata shi yasa ba sai na dogon bayani ba. Aghawaki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahma ta'muri alqalba yaf'ali. Aghawaki minni, e ya ruɗe ki, minni daga gare ni, anna hubbaki cewa son ki, qatili mai kashe ni ne. Wannan shi ya ruɗe ki cewa son ki zai kashe ni ne. Wa annaki kuma cewa ke mahma ta'muri alqalba yaf'ali, wai ko ta kaka ki umarci zuciyata taf'ali takan aikata, da abin da kake ce na yi dole sai na yi. Wannan shi ya ruɗe ki. To ba haka ba ne, ni ina ya ƙyale ki. Aka ce kai wannan ba kai dan soyayya ba, dan soyayya bai faɗin haka. To kuma dan Ummul Qais ya zai ya kasance dan soyayya gaske mai buhu? Duk wanda yake yana da ƴan mata da yawa zai soyayya ta gaske ba. Banda haka ba zai faɗi haka ba. Inda Majnun Laila ne da yake Laila yake so da gaske ta kaɗai, ba za ka samu wani baiti yin wannan ba. A ghawakin ko wannan an ta tun shadda da yake suna Abla, ya dawo ablata bil jiwa'i takallami. Gidan ma yake cewa Allah ya masa magana tunda ba ta nan. Ya dawo ablata bil jiwa'i takallami wa imi sabahan dawo ablata waslami. Ya zo kuma ba ta nan, to imi sabahan, imi sabahan, ina kwana, good morning, yana gaida gidan ma. A kaji, amma kaji wannan ba da gaske ba ne, ba da gaske ba ne, kawai wani abu yake buƙata. Kuma ka san dama da an samu abin shikenan, ke an fake ke yanzu sabo ake nema. Aghawaki minni anna hubbaki qatili, ya ruɗe ki minni daga gare ni, anna hubbaki cewa sanki qatili mai kashe ni ne, wa annaki kuma cewa ke mahma ta'muril qalba, ko ta kaka kika umarci zuciyata ta fa'ali aikatawa take yi. Wa ma zarafat aynaki illa litadribi bisahmayki fi a'sha'i qalbin muqattali. Wannan baiti yana da wasu fassarori da musamman wadda Abul Abbas Thalab yayi, amma zai ci mu lokaci. Wannan shi kuma da gwada malal Ummul Qais dan sharholiya ne sosai. Wannan dan caca ne, yana caca sosai. Shi duk abin holewa ba wanda ba yi ba. So amma da wannan fassawa za ta ci mu lokaci, bari mu fassawa normal wanda kuma mafi yawan malamai ita suke yi. Shuh. Wa ma zarafat aynaki, aynaki idanuwanki biyu, wa ma zarafat ba su zuba da hawaye ba, illa litadribi, ai illa litat'ani, sai dan ki suka, bisa hamaiki ai bi ainaiki, da idanuwanki biyu, fi a'sha'i qalbin, a cikin wato tsokoki na zuciya, almuqattali, abi kashewa da su. Wato da suka yi haka da ita, ta ki ba da haɗin kai, ya ce ke ɗan sassafta wannan fa, wa in taku qad azmati sawmi fa ajmili, agharaki minni anna hubbaki qatili, an agharaki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahma ta'muru alqalba yaf'ali. Cewa to ni ina fa yanke miki kai, amma ba sha'ani. To al'adar mace ko da ba ta san namiji, har da ta fahimci shi ma yanzu kai bai fasanta, to sai ta dawo kuma tana jin zafi. Ba ganin mace ke taɓa layi sai an sake ta, ba ta son miji ko kaɗan, amma ya rubuta mata takarda kuma sai ta koma tana kuka. Eh, al'adar mace. To sai ta kama kuka, da ta kama kuka kuma wannan zafin da ya ɗauka, a dole ya sauka, a dole ya sauka.
Abinda ake faɗi kenan, psychologist suke faɗi. Mace idan ta san sirrin kuka, to ba ta da case da mijinta. Kuka yana da sirri sosai ga mace. Ya faɗa ta faɗa wa ba buƙatar wannan. Kawai baki kawai ɗaga miki yellow ko red card ki fita fili, a ba buƙatar wannan. In ya faɗa ya faɗa, in abin da baiwa ki faɗi ne, in ki faɗi za a samu matsala, kawai a za masa kuka, ki ga yadda ba zai sauko ba. Ba ku ji mu wani soja da take yawo ba, wani ɗan Nijar? Ba ku ji ba ko? Soja ne. Ya kira, ya kira ba ta ɗauka ba. Ya kira, ya kira ba ta ɗauka ba. Ai ko da ta ɗauka, soja, kila ma ta motsa. Balbalin bala'i. Me wanga wulakanci? Hausar Nijar ta. Wanga wulakanci. Ina ta kira, na kira, ina ta kiran ki, ba ki ɗauka, ba ki ɗauka. Ni wanga abi wallahi ya ishe ni. Ta ce, "Haba ɗan bebi na, haba ɗan bebi na. Ni wallahi irin wannan abin da kake yi, wallahi shi ke kashe min jiki. Yanzu sai na fa, yanzu haka maka san nake ji a zuciyata. Fi sabilillahi, eh? Ke kuma duk mun ka samu matsala, sai ki aza mini kuka. Ni kuma kalmar zuciya yake. Wai ba ku ji shi ba ko?" Wallahi da ya zo na bulbulin bala'i, wallahi ki aza kuka kawai. Wallahi sai ga ya sassauto kawai, an da sai da yana lallashin ki. Ke kuma sai ki faɗa abin da yake son faɗi cikin wani sanyi. Ai ba sai an tashi hankali ba. To abin da ya faru kenan. Ya ce miki, "Aghawaki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahma ta'muru alqalba yaf'ali." To ba abin ba haka yake ba. Amma ba sha'ani. To kawai sai ta aza kuka, shine cewa ma zarafat aina ke ce wannan, to kuma wata makida ce. An yi wannan kawai ki wuce na wuce, kawai sai ki aza kuka. Wa ma zarafat ainaki, idanuwanki ba su zuba ba sai dan makida. Illa litadribi, sai dan ki suka bisa hamaiki da idanuwanki biyu. Da mace idan tana da kyau, musamman idan tana kuka za ka ga sai ta ƙara kyau. In ta sha, a to, ko je, aku je inda abin yake ai. Ai idan tana normal sai ga ta yi kyau. Idan ta sha toka sai ga ta ƙara kyau. Idan ta yi kuka, ayya, shikenan. Shikenan kai ba labarinka. Illa litadribi, sai dan ki suka bisa hamaki da idanuwanki biyu, fi ashayi qalbin. Kuma haka ne, duk ka dubi idanun ta biyu, musamman kuka ido biyu, sai ka ji an soke ka ko bisa hamai ka alama, alama yayi haka. Kai, bisa hamaiki da idanuwanki biyu, fi ashayi qalbin, wato tsokoki na zuciya, al'asha jam'u ushin, a cikin tsokoki na zuciya, al-muqattali, wadda aka kashe da su, zuciya wadda aka kashe ma da su. Wa baydati khidin, ya gama wannan wani episode ne ya gama shi. Episode ne yake ta baka abubuwan da suka faru da shi. Wa baydati khidin la yuramu khiba'uha, tamatta'tu min lahwin biha ghayra mu'jali, tajawaztu ahrasan wa ahwala ma'shayn. Za ku tana da bambanci. Alayya hirasin law yushiruna maqtali, idha ma thurayya fi as-sama'i ta'aradat ta'arud athna'i al-wishah al-mufassali, faji'tu wa qad naddat li nawmin thiyabaha lada as-sitri illa libsata al-mutafaddili. Zuwa ƙarshe. To wannan wani labari ne shi ma. Wa baydati khidin, shi ma rubba baydati khidin ne. Da yawa ƙwan jimina wanda yake ɓoyayye. Wa baydati, da yawa ƙwan jimina na farko na khidin da rubuha, ko ka ce nan khidu kai ma na sassitun, yawa, da yawa ƙwan jimina wanda yake a ɓoye shine baydatu khidin, ay baydatu sitin. Mun gane ko? Ko yake shi haka. Wa baydatu khidin, da yawa ƙwan jimina na farko wanda ke a ɓoye. Duk yadda ka yi larabci, ka yi fassara kalma da kalma, akwai wanda ba ka yi fassara su. Sai dai ka ba da ma'ana. Yana da ma'ana ce mai yawa a larabci, amma sai kalma ɗaya ce kalma biyu. Da yawa ƙwan jimina na farko wanda yake a ɓoye, wato yana nufin mace kenan wadda take da wannan sifa. Za mu ga bayanin me yake nufi. La yuramu, wadda take mace ce wadda take ba a nufin, ko a tunani ba zai ɗauso ma ba, ba a nufin khiba'uha, khaimarta. Tamatta'atu, to da yayin wannan tamatta'atu na ji daɗi, min lahwin, daga yin wargi da ita. Wannan min tafsiriya ce, min lahwin, kawai tamatta'atu lahwan kenan, wannan min tafsiriya ce. Wajtanibu rijsa min al-awthan, Wajtanibu rijsa, ay rijsa min al-awthan, tafsir la rijs min tafsiriyya ce aw al-bayaniyya. Tamatta'tu min lahwin, na ji daɗi, min lahwin, na wargi, biha, da ita, ghayra mu'jali, ina wani mai gaugawa, hankali na a kwanci. Wato da yawa mace mai irin wannan sifa kawai baydatu khidirin ce, wanda ko a tunani ba zai ɗauso ma cewa wai ka fuskanci maza haimata ba. To da yawa irin wannan mace na je na same ta, na yi wargi, na yi duk abin da nake so, ghayra mu'jali, ba ma ina mai gaugawa ba. Saboda kawai mun saba da ita, kuma ko kuma a kawai na san hanyoyin da nake bi in kai gare ta. Tajawastu ahwasan, a wato na tsallake ahwasan, masu gadi, wasu masu gadi, wa ahwala ma'shayin, da kuma tsowace-tsowace, jam'u haul, firgice-firgicen ma'shayin, wasu jama'a, alayya hirasin, ay hirasin alayya, masu tsananin kwaɗayi a nema na. Law yushiruna maqtali, da za su samu dama kashe ni, ai la qataluni, da sun kashe ni. Ta ku nuska ina yake a karanta inji ban gan shi ba ma. Tajawastu ahwasan ilaiha wa ma'sharan. Tajawastu, na tsallake, ahwasan, wasu masu gadi, ilaiha, zuwa gunta, zuwa gare ta, wa ma'sharan, da wata jama'a tata, mutanenta, kabilarta, alayya hirasan, hirasan alayya, masu tsananin kwaɗayi, alayya, a kaina, kansu suna ƙoƙarin dama suna nema na wujanjan, suna neman su kama ni, wanta da nake. Law yushiru na maqtali, da suna samun damar kashe ni, ko law yusiruna, haka aljauhari ya faɗi, wancan mai as-siha da muke faɗi, yana cewa al-ajwadu bisin ay yaktumu, wato al-ajwad a ce law yusiruna, da suna iya ɓoye kashe ni da suka yi, idan laqataluni, da sun kashe ni. Inda zai su kashe ni salun alun ba a jiya ba, amma da aka yi sai ta tashi an kashe dan sarki. Ha, na baka ai akwai SS, za a bincike sai an gano ko su sa kashe shi, to za a tashi kuma kabila a iya kawar da su gaba ki ɗaya. Law yusiruna maqtali, da suna ɓoye kashe ni, laqataluni. Mun gane ko? Wato ita jimina a tana cikin dabbobi waɗanda suke idan za ta yi kwai, to daga nan tana yi tafiyar da ta kai daga nan zuwa Kano don ta yi kwai. Amma nan take zaune, za ta yi tafiya daga nan ya kai zuwa Kano. Za ta yi tafiya ta je nesan da ta san bayan za a yi wani mahaluki ya kai ga kwannan nata. Doguwar tafiya take yi, kilometers masu yawa take ci. To na farko kenan. To shi yasa kwanta da take yi na farko kuma ya fi kowane kwai kyau, shi ake ce maza baida, ba baid ba, baid na kowa, amma in ka ji baida a kwanta na farko ita jimina anna'ama. To sai yake sifanta shi da cewa baidatu khidayin ne ma, kwai ne na jimina na farko wanda yake a ɓoye. Ta yi shi, da ta yi shi sai ta samu mai yake da suna hakukuwa, ta jefa a saman shi, ka gani? To za a ga shi mai kyau, za a ga shi da moisture shi da sauransu. To yana sifanta, yana cikin mulkais sifat, sifofin da shi ya fara su, wannan irin tashbihi shi kadai fara shi, suna nan da yawa. Shi ya fara misalci mace da baydatu khide, su Larabawa sun sami ake nufi. Don haka ya sifanta ta ne da abubuwa guda uku da ya sifanta ta da wannan. Na farko, as-siyanatu wal hifdh min at-tamf. Yana so ya ce ma a tsaye take, sannan ba wani namiji ya taba kai gare ta. As-siyanatu wal hifz min at-tamf. Na biyu, yana so ya ce ma wato tana da naqa'ul safa'ul basharati wa naqa'uha wa malasatuha, wato tana da jiki wanda yake lafiyayyen jiki, wanda za ga moisture shi ya fita sosai. Sannan kuma na uku, yana sifanta ta da haske da fari, ya cewa fara ce. Mun gane ko? Wannan da abubuwa uku ke sifanta ta da ce baydatu khidin. Kawai duk bai faɗa ma wannan abubuwa guda uku. Wa baydatu khidin la yuramu, ana cewa rama kaza yarumuhu, wato qasada kaza kenan.
La yuramu ba a nufin khiba'uha, khiba, al-khiba'u wal khayma, sai mu ce khayma, amma suna mu ci ga Larabci. Larabawa ko shi zaka sun ce khayma, khayma suke ce, baka jin khiba, saboda baka ganin Balarabe ya yi khaima galibi kamar buka. Za ka ganta tana da girma, wasu har ciki da falo tana da. To wannan ita ake ce ma khaima idan tana da girma. Amma al-khiba innama yakunu ala amudain aw thalatha. Shi za ka ga kawai itace biyu ne za a samu su kafe, ka ba za ta yawa ba, ko itace uku, galibi itace uku, nan ɗaya nan ɗaya, cewa yango khaima kenan. Khiba, khiba kenan. La yuramu khiba'uha tamatta'tu min lahwin biha ghayra mu'jali. Dama ana cewa a'jala fi amrihi, fa huwa mu'jal, shine ce ghayra mu'jali, ba ina mai gaugawa ba. Tajawaztu ahwasan, na tsallake ahwasan, wasu ma na mun fasa wannan ko yawa. Al ahwas ana cewa tajawaza, duk sanda kaji tajawaza, jaza al makan, yajuzuhu, to ana nufin cewa ya keta wajen, ya shiga ya fita, ya bar shi a bayan shi. Ana cewa jazal masjid, ya bi ta wannan ƙofa ya fita. In bai fita ba za a ce jaza ba, jazal masjid, ya shiga ya fita. Wa ajiz min al-jiz'i alladhi bi hadidihi ajdathu asda'i al-ashi al-hummati. Wajawazna bi bani Isra'ila, kas ay sun tsallake gaba ki da. Na'am. Tajawaztu ahwasan, al-ahwas jam'u haris, shine mai gadi, bodyguard, bodyguard ma'anarsa ɗaya kenan, ka gani? To shi mai sai ya ce maza al-ahwas ko a ce al-huwas. Al-huwas shi yafi yawa, amma ana cewa al-hawas, aka ce al-hawasu shi ma jam'i ne, jam'u haris. Harasan ilaiha wa ma'sharan, tajawaztu harasan ilaiha wa ma'sharan alayya hirasan. Ma'shar jam'i ne, amma la wahida lahu min lafzihi. Ma'shar jama'a yake nufi. Sai idan aka ce guda fa, sai ka ce ma, a ce Allah gafarta malam, ma ya ce me yake nufi? Sai ya ce a ina nufin mutum guda. A mutum guda malam, me ya jami'in? Sai ka ce ma'ashar. Eh, a ya ce la wahida lahu min lafzihi. Eh, kawai haka yake. Ko qaum irin sa ko qaumu, qaumu kaga jama'a yake nufi, amma la wahidahu min lafzi. Aka ce to mutum ɗaya ba ko mace ɗaya, ya zaka ce? Ka sai ka ce rajulun ko imma ko yawwa. To shi ma'ashar jami'in sa shine maza? Ma'ashi, ya ma'ashi wan nisa tasaddaqna. To ka shi ma an-nisa din shi ma la wahida lahu madha min lafzi. An-nisa sai a ce me guda, ka ce nis, ka shato ka. A ce alga wata malam ba nis kan, sai dai imma wa'atun ku yawwa. La wahida lahu min lafzihi. Na'am. Tajawaztu ahwasan ilaiha wa ma'sharan alayya hirasan. Alhayis harisun alaikum bil mu'minina wa huwa haris, mai tsananin kwaɗayi kan alkhairinku, ka gani? To amma nan laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun bil mu'minin. Yawa, akwai abin da nake so in ce, dama shi nake so in ce muku. Idan ka ce harasa bi kaza, to yana tsananin son abu da kula da shi da bashi alkhairi. Shi yasa Allah aka ce harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Afwan, hankali na wani wuri. Kada mu shiga wannan babi, kada mu shiga wannan babi, kada mu shiga wannan babi. Mu je dai. Hirasin alayya, nan hiras jam'i ne na maza? Jam'i ne na haris, haris. Mu je. Law yusiruna maqtali, law yusiruna, wadanda suka karanta da shi, wato da sun samu damar kashe ni, law yusiruna, wasu suka ce kuma law yusiruna. Ina kace law yusiruna, ba ma zancen dai aljauhari ba ko? Yace wa huwa bisini ajwad ay yaktumu. Saboda asawa fi lugha min al-addat, yana ɗaukar bayyana abu ko kuma ɓoye abu. Asawa kaza ya bayyana da shi ko ya ɓoye shi. Don haka in kace law yusiruna maqtali, da suna iya ɓoye kashi na, da sun kashe ni. Ko law yusiruna maqtali, da zai su bayyanar da kashe ni, cewa sun kashe ni, da sun kashe ni. To ko ne ba zai ba ko dan ba zai sun bayyana da cewa sun kashe Ummul Qais ba, ba zai ba. Ko wani zai ɗauka. Law yusiruna maqtali, maqtali nan a ma'anarsa maqtal bi ma'anar qatl, Kwanaki muna karatu a littafi na tana ake farawa fafhamhu anni fafhamhu fahma man lahu ma'qulu, fafhamhu fahma man lahu ma'qulu, ay man lahu aql. Dama wannan larabci ne da fi'il da fa'il da fi'il da fa'il dai da maf'ul da masdar, kowannen suna zuwa wajen wani wuri. Akwai su cikin Alƙur'ani misalai da yawa. Da haka nan maqtal maf'al ne. Sheikh Abdullah ibn Fodiyo cikin littafinsa alfiyarsa ta at-tafsir, alfiyatu tafsir, yake cewa wa masdarun wa fa'ilun maf'ulu kullum makana ghayrihi maj'ulu. Da masdar da fa'il da maf'ul kowanne suna zuwa wajen wani. Aje mun ba da misali ko hudan lil muttaqin, muka ce ma'anar sahadin wa mubayyin, kana masdar ne bi ma'anar fa'il. Bi ayyikumul maftun, bi ayyikumul fitna, da haka maf'ul nan bi ma'ana madha al masdar. Irin sanin maqtali ay aql, fafhamu anni fahm man lahu ma'qulu, man lahu madha aql. Wannan garawaci sun inganta. علي حراسا لو يشيرون مقتلي إذا ما الثريا في السماء تعارضت تعارض أثناء الوشاح المفصل. إذا ما الثريا نازو متني إذا لوكتشندا الثريا واتو تواونا الثريا تعارضت تبين da gefenta. التعارض shine ibda'ul ardi wa hiya nahiya, wato lokacin da ta karkata. Idza ma thurayya, idan athurayya, zan ga muku bayani, fi samai a sama, ta'aradat ta yi gefe gefe, ta'awuda irin yin gefe gefen, athna'i tsakiyar, alwishah sakandami ko kuma tsakiya, tsakiya ko sakandami, almufassali wadda aka rarrabe. Ya ce na zo mata ne daidai lokacin da tawawu na afuwayya yake a ta'awud fi sama. Wai shi afuwayya idan ya fito baya fitowa dama sai lokacin da dare ya tafi sosai sannan yake hudowa. Sannan yakan ɗau lokaci, idan ya daɗe kuma sai ya yi ƙoƙarin a maza komawa, ya yi ƙoƙarin ɓacewa, maghi. To lokacin da yake maghi ba haka kawai yake ɓoyewa ba. Idan zai maghi za ka kamar siyari, kamar yana jujjuyawa haka, za kamar yana juyawa, yana juyawa, sannan sai ya maza al-maghib. To shine at-ta'awud. At-ta'awud shine ibda'ul 'awd wa hiya an-nahiya, yana bayyana da gefe gefensa. Mun gani? Na'am. To yana ce mata na zo mata ne idza ma thuwayya fi samai ta'awadat, lokacin da thuwayya take ta bai ta karkata tana ƙoƙarin fakuwa fi samai a sama. Wato ya gwada cewa ya zo ne cikin dare ba, kila ka ce ƙarfe 3 ko wajajen ƙarfe 4. Ka gani wannan ɗan ta'adda ne. Idza ma thuwayya fi sama'i ta'awadat, ta'awuda in sai ke sifanta ma ya ita athwayya take ta'awud, ya ce tamkar yadda kake ganin karkata ta athna'i tsakiyar alwishah. Alwishah shine sarka da muke cewa, amma asalin kalmar Hausa sai a ce sakandami ko a ce tsakiya, tsakiya, tsakiya almufassali wadda take maza abin rarrabewa. Aka ce hada wishahun mufassal, wanda ake nufi shine sarka ce za ka gani mai 'ya'ya, amma duk tsakanin 'ya'ya biyu an rabe sa da wani abu. Za a rabe shi da zumud ko azzabawdaj ko azhab ko almujan ko allu'lu. Duk tsakanin 'ya'ya biyu za a rabe da wannan, sai a ce mishi almufassal. Mun gane ko? Na'am. To haka yake sifantawa cewa za ka ganta ta karkata zuwa maghrib kamar yanda idan ana saye da sarƙa aka ɗan juya haka za ka ganta a gefe. To haka za ga afuwayya lokacin da take maza al-maghrib. To abin da ke so ya ce, yana so ya ce ma ya zo ne fa ƙarshen dare, can cikin dare, yana iya keto wato hanya duk koma mai zai haɗu da shi ya yadda irin wannan lokaci ya zo mata. So amma kuma sai malamai suke cewa nan Imru'ul Qais ba a ya so ya ce ba, intiqalu dhihni, aljauza ya so ya ce, saboda li'anna thurayya la tata'aradu wa innama tata'aradu aljauza. Ita thurayya ba ita ke wannan karkata ba, Aljauza ita take wannan yanayi. Ita Thurayya kawai in ta hudo, in ta tashi kawai bata take, ba ta ta'awud. Don haka aljauza ya so ya ce maza, sai ya ce maza الثريا. Idan ma Thurayya fi sama'i ta'awudat, ta'awadat, lokacin da الثريا, tauraron Thurayya, fi sama'i ta'awadat, ta'awadat wato ta karkata, tana ƙoƙarin fakuwa, fi sama'i a sama. Ta'awuda in karkata ta athna'i tsakiyar alwishah, tsakiya sakandami, almufassali wanda aka rarrabe a tsakaninsa. Idan ma Thurayya, a Thurayya wannan su ba a nasu astronomy sun san wannan tauraro. Akwai taurari da suka sani. Wannan huwa bushi'a, kun san wannan kissa dai da sauransu. Su Laraba kusan astronomy ilimin su ne, ilimin su ne, ilimin nujum ilimin su ne. Shi yasa da musulunci ya zo ya halartar da, ya haramtar da ilmin nujum da sauransu, saboda dama ilimi ne wanda dama suna da shi. To kuma ko bayan bayyana musulunci, ilimi ne wanda yake gabaki ɗaya na musulmi. Yana cikin ilimomin da ba dan da findings na musulmi ba, da astronomy yau bai kai inda yake ba. Wannan sabbatacce abu ne. Don in ka je ka karanta tarihin Albatawuji, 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 ka je ka karanta tarihin shi, wane ne shi? Suna cewa shine father of astronomy. Kuma tuwa duk da rashin adalcinsu, a nan shekarun baya ɗin nan nasa da suka gano wani galaxy mai ban mamaki, yana cikin Milky Way nan ne. Za a galaxy ka ga nau'ukan kaloli tattare da shi. Suka ce to mai wani suna za a bashi? Sai suka sa mashi El Betelgeuse. Dama ka saki shi mishi da turanci shi Albatoji. Wannan galaxy sunan da suka sa masa kenan, ba a daɗe ba. El Betelgeuse galaxy. Na'am. إذا ما الثريا في السماء تعارضت، مو بين التعارض، تعارض أثناء، أثناء tsakiya ta abu, amma jam'i ne. Tsakiya ta abu, jam'insa mufradin shine thanyun, thanyun, jam'u thanyin shine tsakiya ta abu. Ta'awudu athna'i alwishah, alwishah mun bayani shine tsakiya ko sakandami. Me jam'insa? Me jam'insa? A me jam'insa da larabci wishah? Aushah, aushah. Al-mufassal mun bayani al-mufassal insha Allah in mun dawo sallah sai mu wai in mun dawo hutu minti 5 aka ce sai ku dan yi miƙa. Kawai za ku dan miƙa, ku dan miƙe ƙafafu nan sai ku dawo. Minti 5 aka ce ko? Insha Allah. 5, minti 5. 11 da kwata daidai, 11 da kwata. Na? Tana alaƙa da karatu? A ka bari kai mutane su amfana. Insha Allah.